Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar kullum, sunana Salim Salisu daga tashar Salim Fadil, inda a bisa al'ada muka saba kawo muku bayanai na amfani da waya, kwamfuta da fasahar sadarwa na zamani. A cikin shirye-shiryenmu da muke na koyon kwamfuta da Hausa, insha Allahu mun dawo shi gadan-gadan da yardar Allah. Wannan lokacin za mu keeping to our promise, wato za mu cika muku alƙawari. A yi mana haƙuri saboda wasu abubuwa da suke shan kaina da ba na iya dawowa irin wannan videos. Bidiyon mu na yau zai bayani akan me yake faruwa a duk lokacin da ka danna power key akan kwamfuta ko waya ko laptop. Kana danna power key, abu na farko da kowa ya sani, dole sai da wutar lantarki ko caji, ko kuma ka jona caja in desktop ce ka jona mata wuta. To kana kunna power key, kana danna shi, abin da yake faruwa, ita kwamfutar za ta karɓi wuta daga power source ɗinta, wato daga inda take karɓar wutar lantarki, za ta raba shi akan injin kwamfutar gaba ɗaya. Tana yin wannan, abin na gaba da za ta nema, za ta yi ƙwaƙwalwar kwamfuta in yana nan. Bayan ta tabbatar cewa ƙwaƙwalwar kwamfuta tana wato processor, abu na gaba da za ta nema shine flash storage. Tana loading flash storage, tana dubawa ta tabbatar flash storage is intact. Wani abin da yana faruwa ne a ƙasar sakan ɗaya, ana kiran abin milliseconds. Tana tabbatarwa akwai flash storage, next za ta nemi RAM. Idan ta ga RAM, a nan ne za ka ga screen ɗinka ya kama. Idan bata ga RAM ba, za ta maka wani ƙara. Wani lokaci ƙara uku, wasu ba sa yi, wasu system ɗin suna yi, amma wasu kwamfutocin ne ba sa wannan ƙara. Kawai za ka ga power ya ɗauke. Kamar yadda idan bata ga processor ba, tana zuwa za ta koma. Idan bata ga RAM, idan bata ga flash storage ba, to tana shiga shi ma nan za ta mai da shi. Abubuwa ukun nan idan babu su, babu yadda za a yi kwamfuta ta kama. Saboda kamar yadda na taɓa na bayani, duk wani abu da yana running a kwamfuta yana running akan RAM. Shi kuma processor shine ƙwaƙwalwar kwamfuta. Flash storage kuma shine wanda gaba ɗaya kacokan ruhin kwamfuta ke fara shiga ciki. To farko tana tabbatarwa in an kunna ta ta samu abin electric current, wato lantarki ya shige ta, ta tabbatar akwai processor, ta duba flash storage yana nan, ta tabbatar RAM yana nan, boom, za kwamfuta ta kawo. Tana kawowa za ta kawo first boot screen ɗin za ta kawo. Daga nan za ta nemi wani abu wanda kusan kowa ya san shi, ana kiran shi hard disk ko kuma secondary storage. Ba lallai ba ne hard disk, wani lokaci wata kwamfuta tana akwai abin da kira live CD. Tana iya amfani da CD ko flash a zaman live CD ta loading ba tare da hard disk ba. Amma idan ta rasa ɗaya daga cikin waɗannan secondary storage ɗin, za ta baka cewa "not bootable device found". Wani lokaci ko da storage yana da kyau, idan babu operating system a kai, abin da sake baka kenan, "no bootable device found". To idan tabbatar cewa ko operating system ko yana nan, next abin da kwamfuta za ta yi shine za ta yi loading abubuwan da suke kanta. Tana loading abubuwan nan shine za ka ga tambarin Windows ya fito. Za ka ga tana sa maka starting Windows a Windows 7, a Windows 10, kuma ga kawai Windows logo ɗin nan da wani circle yana tafiya ƙasa. To tana gama wannan, za ta gama loading kuma za ta kawo maka login screen. Idan ka sa password, za ta kawo maka login screen. In ba sa password kuma, ta buɗe maka desktop. Kamar kullum, suna Salim Salisu. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk sanda muka saki sabon bidiyo. Jazakumullah, sai mun sake haɗuwa wani shiri na gaba.
Ku biyo mu a Facebook, Twitter, Instagram da YouTube. Sai mun gan ku.